Allah ba ni in ba da, in yi sadaka, in yi kyauta.
Salamu alaikum.
Ya gari, ya gari, ya aiki, Malam Musa?
A Malam Mato.
Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ai dama daga nan gwara ma da Allah da ba mu haɗu ba. Ina sa ran har gida zan je in same ka.
To ai ni na san ka, ai akwai zumunci. Dan wallahi kafi ni zumunci.
Akwai maganganu a baki na, ba ma magana ba.
Allah.
Yanzu fi sabilillahi haka za mu sa Malam Alfa idanu a garin nan, baya ganin mutuncin kowa a garin nan, dan Allah ya azurta shi ba mai gaya mara ji. Rashin mutunci yake yadda yake so. Yana fa da kyau a je a gaya mar gaskiya, abin da yake bai dace ba.
Amma Malam Musa, ka san ita fa dukiya tana kukan mai ita ne, jin kukan mai ita take ji. Dukiya tana jin kukan mai ita ne. Ba shi yiwuwa mutum da dukiyarsa ka je ka ce ga hanyar da zai biyar da su dukiyarsa. Saboda wani sai ga kaman kai masa katsalandan a cikin al'amuransa na yau da kullum. Amma yana dai da kyau kowa aka ce ya gyara ya sani, kowa ya bata ya sani. Shi kuma a baka ji wasu suna kira da cewa arziki ba abin banza ba, da abin banza ne da kowa yi. To kamar yadda Allah ya bashi, mu ma Allah ya bamu, amma mu addu'an mu Allah ya ganar da shi.
A Malam Mato, ba katsalandan ba ne. Yana da kyau mu gaya maka gaskiyan, ko da ba zai ji ba, zuwa gaba in Allah ya fahimtar da shi ya gane da ce lallai wani masu kawanata ne, tunda lokacin da nake abu kaza sun zo sun gaya min abu, amma kuma na ki ɗauka, gashi yanzu kuma abin da suka gaya min ya kasance.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne wallahi.
Yawa, wannan dai shine abin yi.
Ka san ita gaskiya tana da ɗaci. Amma kuma duk da ka faɗa haka, tunda haƙoƙi ne da suka rataya a kanmu, dole mu gaya masa. Kaga in dan ma bai bi ba, ya rage gare shi, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Ai shi yasa nake son ka, Malam Musa, akwai wa'azi.
A'a, ba.
Fata nake ma an Allah sa an gama gina wannan masallacin namu na karkara, ka zama kai ne limamin na yaran kamala
In zama lada ne ina kiran sallah, sannan kuma burtsatsen da ake ƙoƙarin za a tona a nan gurin, da kaina zan tona shi, in rinka shiga a samu dogon tsani a zara.
Yawa, dama ai.
Yawa, sai a rinka sa bokiti a daura igiya, da na cika da ƙasa a jawo abin da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Allah ya taimaka.
Ba mu da kuɗin da za mu sa a yi, amma za mu yi da ƙarfin mu, ko ba haka ba ne? Yawa, shi kuma Malam Alfa, Mu ci gaba da tayi da addu'a.
Allah ya ganar da shi.
Yawa, hannunka ba zai riƙe kai Mu tayi da addu'a.
Ka yanke. Naka naka.
Yawa, mu tayi da addu'a.
Gaskiya ne.
Ana yi ana sai ga wata ran Allah ya zo ya wuce, abu ma ya kamar ba yi ba.
Wallahi haka ne.
Yawa, Allah ya Allah ya shirye da mu.
Amin. Amin. Amin, amin. Ai ni daɗi na da kai ga ka ɗan dogo, amma akwai hangen nesa.
Allah ya ganar da shi. A'a.
Wallahi.
Ai ba abin nan ba ne akan ne abin.
Sai an jima, Malam Musa.
To, sauka lafiya.
Sai mun haɗu.
Yawa.
Ah, Malam Musa mai wa'azi.
A'a.
Uwar zuma, ki tashi a biki, ki hau mutum ki zauna daidai, a hau ki zame. Alhamdulillah. Na dawo.
Shiga zoban nan yaya?
A ai magana hexo ba lafiya kalau. Ina fita nan babban titi wajen Ubale, wajen Kudasa. Kawai sai na samu giris na sa mata.
Yawwa.
Eh. Sai kuma fulogi da yake mun put put, shi ma an gyara. Eh, kankare shi ne. Ko da yake ba ma he na tsaya na abin nan ba, ko aljihuna ba su shiga ba.
Ita amana- Ita ma amana ɗaya ce ai.
Kai, wai me yasa ga an shiga masifa a ƙasar nan ne, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
A to ba za ta yi ba.
Rashin amana ne.
Shi da ai.
Amma inda mun fahimci Allah, dokokinsa ba wadda muka karya, muna bi tiryan tiryan, ba za mu shiga matsala ba. A Amin, mai gida.
Allah dai samu gama lafiya. Ya kwa juye.
Na'am, juyan me?
Bakin mai. Fetur.
Na'am, haka ne.
Takardar karota.
Na'am.
Takardar karota.
Ne ba ma mu haɗu da su ba wallahi.
A'a, ai mu duk sati sai mu karɓi takarda a hannu.
Haka ne.
Hydrogen.
Na'am.
Na burki.
Saura kuɗin paracetamol.
Yakwa. Bala mai faci. To kai ashe ciko ya biyu sha.
Na me?
Sai kayo gwada ɗin 600. Amma tunda aiki ne ba komai, na lamice ka. Wannan da ɗan wani lokaci in ka samu sai ka kawo ɗin, ba wani abu.
Na'am.
Eh. Makullin ya ko?
Kai, bari in gaya ma, in ka isa ka rena min hankali shege nake. Bari in gaya ma, ido na a buɗe yake, na riga na waye.
Na san duniya, duniya ta san ni, kuma na haɗu da 'yan duniya. Barin gaya ma, ko gwamnati yanzu ba sai ta yi da gaske akan ta kai ni kar wallahi, saboda ido na ya riga ya buɗe. Barin gaya ma kuma, wallahi duk babban da bai ga girman sa ba, wallahi tallahi ni ƙarami zan bi ta kai, ba ruwana. Ni ba sanin mutuncin kaina ne ba. Dan renin wayo in zo in sha wahala, ina ganin ni bari in ma amana dan na tsira da mutunci na, in tsira da mutuncinka, mu haɗa kai mai arziki. Na zo na sha wahala, ka zo ka fito min da ta wata siga daban. To bari in gaya ma, wannan ɓangaren ka ne, size ɗinka ne.
Mu a matsayin mu na masu motoci, in aka dawo dole sai mun wawware wa'annan kasan, kowanne ijarasa abin da ya raguwa a baka. To kai yanzu an kasafta ciko ne bai busha, kai ne ma za ka yi ciko.
Na ce ɓangaren ka ne wannan, tsoron ka zan ji? Ni fa bari in gaya ma, duk girman mutum in bai ja girman sa ba, wallahi ke tahi zan. In dai ba tsoron Allah kake ji ba, in bi ta kan mutum ni ba wani abu ba ne, sai dai in zubar da mutunci na yau. Ni ba mutuncin kaina na sani ba.
Shiga cikin su.
Kwarai kuwa, mutuncin kaina na sani ni. A ka sallame ni.
To bari.
Ba zan sa ma hannu a aljihu ba saboda shari'a doka, amma yadda ka sa ka fito da shi ka sallame ni. In ba haka ba, wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi.
Allah da ya yi haƙuna ji.
Eh, ka sallaman.
Ba to.
Ba zan bayar ba.
Ba ni mukullin ba.
Na ki.
Ba ni mukullin in baka.
Gashi, ba ni.
A na sallame, na kore ka.
Ni?
Eh, na kore ka.
Sai ka ce wanda aka kai na asibiti na gama jiya, a ce ka sallame ni?
To kuma na kore ka.
Ba maganar haki na?
Babu, na kore ka daje ka. Tunda kai ba neman arziki ba ne, to na kore ka.
Kai dan neman arzikin ne? Kai dan neman arzikin ne?
To kai na gurin yan sanda.
kai arzikin kake nema? Kai ka isan kai ka gun yan sanda? Ni ma dan sandan kaina ne.
Shine nace kai na gurin yan sanda.
Ai in ka ga mutum yana ɗauko ɗan sanda, fin ƙarfinsa akai, amma da ƙarfi na da wayewata da hannuna lafiya kalau nake in ɗauko ma ɗan sanda, sai dai abu wallahi, bari in gaya ma. Amma tun da haka ne, mu muna nan, zan nuna maka cikakken ɗan duniya ne ni, cikakken ɗan tasha ne ni. Zan nuna maka cewa ni ɗin nan da kake gani na, wallahi ba ƙaramin sallaman me, zan nuna maka iyakarka.
To shikenan.
Za ka ga abin da zai same ka.
Yo, me zai same ni? Me zai same ni? Aikin banza, aikin wofi. Nawa na taimakawa? Kwakwatawa ya zo nan na bashi babur da shi i furin fituma i kai da nasa. Banda ma haya haya an cuce ni. Har da ka zo kana wani halar Ɗorayi nan ya zo zai rikice, zai min kuka, na sai motar na bashi, shi ma ya tsira da nasa. Da Shehu jaha dai an fuska. Kana wani abun nan, yawwa, an ce yau cikin birni gidan nan bacci kan za a yi. To gwamma mai hanzari mu je mu ga za a yi.
Duk abin da mutum i, Allah yana kallon sa wallahi, kuma ko ba jima ko mu daɗe za a je a tarar da Allah. Allah yana nan a madakata, kuma mutum duk zille-zillensa bai isa ya guje wa Allah ba ko? Ai rayuwa ce, kuma a yi magani.
Haba mai gida. Me haka ne? Ka shigo kana ta bambami mai yiwuwa tun daga kan mararraban nan ka taho kana ta ban faman bambami. Wallahi ni bacci nake ma ka tashe ni. Na firgita.
Ba dole ki ji ni ina bambami ba, ba dole ki ganna a cikin wani yanayi ba na rayuwa. Dole ki ganna na shiga vibration, network ɗina ya ɗauke, ba service a jikina. Ka zo kai wa mutum wahala, ni ne faɗa can, ni ne rawaɗa nan, in je in yi wa mutum wahala. Ina tunanin wai na yi gaskiya. Na zo na ɗebo kuɗin nan, na zo na sojan hayan nan, na zo na baka. Maimakon ka dubi Allah, ka sallame ni hakkina, hakkin ɗan adam. Wallahi mutane da sun san menene hakkin ɗan adam, da sun kiyaye. Komai za ka yi Allah ya yafe ma, wallahi banda hakkin ɗan adam, na rantse da Allah, hakkin mutum ba. Ni za a yi wa cin mutunci, a yi wa rashin mutunci a cikin garin nan, ni za a yi wa tsiya.
Ni na faɗa maka har gobe ƙara tunasar da kai nake yi cewa duk abin da ya faru, mutum ko ha'inci ko yaudara ya maka ƙarya, ka dinga yin haƙuri, kana yayyafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Shine mutum zai ci ribar duniyar nan fa, me a cikinta? Haƙurin nan dai shine, dan Allah ka dinga yin haƙuri.
Ni da na sani ma ɓoye kuɗin ne.
Kai to, wani irin ɓoye kuɗi kuma? Gaskiyar da kai ita ce ribar ka. Shi da ya rashin gaskiya ya je can ya karata. Don Allah ka dinga yin haƙuri. Shi ya fi kawai.
Ba komai. Ni duk abin da nake yi, aka ce min Allah, aka ce min Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sai na sauka, sai na saduda, sai na likira. Ba komai. Amma haka aka zo aka shirya tafiya kwanan nan, na ji kusin kisir ɗin za a shirya tafiya ta cin amana.
Ga wanda ya kamata a ɗiba a yi tafiya da su ƙasar wajen nan, haka aka zo ga shi nan za a zo a ɗauki wasu waɗanda bai kamata su tafi ba. Mu a gaya mana tafiya. Aikin kawai.
Ina zuwa kuma haka?
Tafiya zan yi in je in san samo miki mai, kin san na Allah baya ƙariya.
To shikenan, Allah ba da sa'a.
Ai ni a rayuwa ba na son in cuci wani ko in shiga hakkin wani.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
A ci gaba da haƙuri dan Allah.
Kar ki damu, ki bar abin a ranki. Kar ki damu.
Wato Munzali.
Ina jin kaɗan mai babbar riga.
Ya kamata fa mu tashi tsaye. Lalle mu nemo wa kanmu mafita. Bai kamata a ce mu zauna mu zuba wannan alfa ido din ya riƙe mana abin da ya ga dama ba.
To, ita rayuwar nan da kake ganin ta fa sai an yi nazari dole. Wallahi tallahi ina gaya maka. Gaskiya dan mai babbar riga, sai mun yi tunani akan wannan lamarin, mun ga ina ne mafita.
To ni Munzali, ni mafita ita ce kamata ya yi mu tashi tsaye mu nemo wa kanmu mafitar yadda za a yi lalle mu ma mu samu motar nan, yadda wannan alfaɗin yake cizguna mutane, yake musu abin da suka ga dama, yake kin taimako. Ya kamata mu ma mu samu motar nan.
To Yanzu dai ban ki ta taka ba.
Gaskiya.
Kaga dai mutanen duk da suke cikin garin nan, wannan zancen kullum in muka gama shi ƙara ma ake akan inda muka tsaya.
Gaskiya ne.
Kuma manyan garin nan sun riga sun san wannan matsalar. Su ya kamata a ce sun yi tunani, an hango meye mafita yadda za a samar wa al'umma maslaha. Dama dan me ake so a rayuwa? Al'umma su samu maslaha. To sun ƙi.
Kaga.
Eh.
Munzali.
Na'am.
Ni fa abin da na duba na gani, shi fa tunani ma ci gaba ne. Ka zauna ka yi tunanin abin da za ka iya yi a rayuwarka ci gaba ne. Ko bai yiwu ba?
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
To shi ɗan adam da Allah ya halitta, kowane iri ne, ya yi maka rai da lafiya, ya yi maka hankali da tunani.
Gaskiya ne.
To amma wajen yin aiki da shi shine anan ake yin ta.
To ni abin da nake tunani, idan har manyan garin nan ba za su taimaka mana ba, ko kuma ba mu da wanda za mu je gurin sai taimaka mana, ai in ka matsu matsi kadararka.
Yo ka matsi ka jingina kadararka a yi me?
Ga gonakinmu.
Bar ma fa akai. Kai ma sai ka yi tunani, kai ma ka bar wa wani.
Alhaji. Kwantar da hankalinka, yanzu gona ba wata tsiya bace. In kana da kuɗi zaka zo ka saya a ko ina. Duniyar nan ta zama yanzu ko ina. Allah dama ya faɗa tun farko, ya ce inna ardi wasi'a, ko ina ka zauna.
Gaskiya.
To saboda haka kawai abin da nake so da kai, mu sai da kadarar mu ta gonakin mu, mu sayo motar nan guda biyu, kai ɗaya ni ɗaya.
Gaskiya ne.
In kana anguwar kudu, ni na ta arewa. Wallahi.
Akwai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Iyayenmu sun ban mana don mu mora, mu ke tana da su, mu ne musu addu'a. Kuma shin kai ka so kai ka bar baya da ƙura ba ka bar wa iyalinka komai ba? Ai barin baya da ƙura ne, gori ma ya ishe ka.
Wato Munzali, tunanin ka har yanzu yana nan a ƙauyen nan, har yanzu bai bar ƙauyen nan ba.
To.
Wallahi tunanin ka na nan ƙauyen ne har yanzu.
To.
Ni fa tunanin na keta binni.
A ganin ka?
A wallahi. Yaushe zan zauna in tsaya ga gona ga kadara, in tsaya ina wahala har ana cin mutunci?
To.
Gonan nan da kuɗi ne zai iya sayan ta. Ai Allah ya riga ya gama maganar su tun farko da yace inna ardi wasi'an, ko ina ka je ka zauna.
Salamu alaikum.
Tana da faɗi fa ƙasar.
Alhamdulillah dan malam. Salamu alaikum.
Na'am. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Salamu alaikum. Kar ka yadda a rayuwa don wani ya maka ba daidai ba akan harka al'amarin rayuwa, ka ce bari ka je ka siyo don karama.
Na'am.
A'a, mu je mu siya din, na yadda da kai, ba don komai ba, domin me? Mu taimaki al'umma da shi, ba don wani ya mana rashin daidai mu rama ba, sai Allah ya tallafe mu.
Na yadda.
Yawwa.
Na yadda da wannan, amma kishi daɗi ne da shi. Kuma duk mutanen da ba sa karanta tarihin mutanen bayan su, wallahi ba su ci gaba ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Ai a baya ya mana mun gani.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.